Wakiltar waɗannan mazaɓu sun gode ma Gwamna Radda da kuma Honorable Abdullahi Dangote kan yadda ya jajirce don ganin abin ya kai ga masu ƙananan ƙarfi.
Masara a kasuwa ana sai da masara wajen 60,000, kila ma hada wani abu, haka gero, haka dawa. Amma mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya zo duka ya rushe wannan farashin nashi na wannan kasuwa baki ɗaya domin talaka ya ji daɗi. Kawai ya ce kowane talaka ya je, duk mutum biyar su je su haɗa kuɗin buhu ɗaya, kuma akan ƙaramin farashi ₦20,000. Ai babu abin da za mu ce mai girma gwamna sai dai mu ce Ubangiji Allah ya mai riko da hannayen shi, saboda duk abin da mai girma gwamna zai yi ma talaka a jihar Katsina ya yi mashi.
Na Shamsu Hassan Kusa ne kansila mai wakiltar Kusa Ward Dal District. Tsakani ga Allah na ƙoƙarin shi, saboda an yi abu ba ɗaya ba biyu ba, taɓa yin abu irin wannan ba in ba wannan karan ba. Saboda na ga ƙoƙarin da ya aka tsaya aka kai ruwa ranar da shi akan dole ya zo ya yi abin nan yadda ya kamata. Abin ya kai inda ba ta ne gaskiya, dai mu ce Allah saka mashi da alheri gaskiya. Jagoranci irin gaskiya jagoranci ne mai kyau gaskiya. So don da a ba amana ji da amana yanda aka ba shi, ai sai dai a yaba mashi gaskiya.
Sunana Ismail Liman Riko, kansila mai wakiltar mazaɓar Riko a ƙarƙashin wannan ƙaramar hukuma mai albarka ta Jibiya. Shirin sayar da hatsi a wannan kuɗi da mai girma gwamna ya ce a sayar da shi, wannan shiri ne na a taimaka mutane, a tausaya musu, kuma a sanyaya masu raɗaɗi da ake fama da shi na tsada na hawa kayan abinci da sauran kayayyaki. Wannan shiri ya zo kan gaba, musamman da ya shigo cikin wata na ibada, watan azumi, da mutane suka shiga wahala, wani abin zai yi buɗe baki ko sahur ma baya da shi. So hakika wannan shiri da aka zo da shi, aka eba kashi 2 cikin 3 na farashin hatsin nan aka sai da, hakika ba a matsayin mu na wakilan mutane ba abin za mu sai mai girma gwamna godiya. Allah ya mashi albarka, Allah ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa. Bashir Abdullahi Dangote tsohon magana, saboda tsohon shugaba ne na jam'iyya wanda aka tautaye nan da shi tun asali, kuma mutum ne wanda aka sani jajirtacce wajen tahiyar da abubuwa da ya kamata. So tsakanin da Allah, shugabanci da aka bashi na tahiyar da wannan abin yayi daidai kuma yayi kyau, saboda mi da mutum ne wanda ba rago ba ne wajen tahiyar da al'amura. Tsakanin da Allah, zaɓo shi da aka yi, muna mai girma gwamna godiya da duk wanda suka ba da shawara na a bashi wannan gudanarwa, saboda mutum ne wanda yake so a kamanta gaskiya gwargwadon iko, kuma Allah na taimakon mu akan hakan. Mu dai iya abin da idan mu ya gani, an sai da mutanen muka haɗo kuɗin nan muka kawo, kuma ga ya su muke jira su zo da motocin su a da hatsi ga nan gaban mu su kai. Kowa runwa da aka ba da wannan buhun na 10, kowa ya je araba da aka ba da kuɗi.
A sunana Comrade Mustapha S Bugaje, ni ne zan wakilci kansila na ward dina, Honorable Aminu Bugaje. To alhamdulillahi, duk abin da za a ce dai godiya ce ga mai girma gwamnan jihar Katsina bisa wannan taimako da ya yi da kuma wannan ilhama da ya ma talakawa na wannan yanki namu. Muna godiya gare shi duba da yadda ake cikin matsanancin rayuwa, ya sauke farashin kayan masarufi, musamman abin da aka fi amfani da shi, gero, masara, yanda ya sauke farashi zuwa ₦500 a tiya, wanda ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Alhamdulillah, muna godiya gare shi ƙwarai da gaske.
Ya kaji da jagorancin Bashir Dangote matsayin shugaban kwamitin?
Kai, ai wannan shine ma abin da ya kamata a ce an yaba mashi bisa irin jajircewar da ya na ganin cewa wannan abu da mai girma gwamna kudirin shi cewa abin ya isa ga talaka wanda bai da shi. Kuma alhamdulillahi, ni dai a yanki na na ga wanda bai da shi din shi aka ba, ba sabanin baya can zaka ga an ɗauka an ba an ƙara mai ƙarfi ƙarfi. Ƙudurin mai girma gwamna ne cewa a ba ma wanda bai da shi, kuma ba dare ba rana shi Honorable Dangote ya yi iya ƙoƙarin shi wurin ganin cewa wannan abin ya isa kamar yadda mai girma gwamna yake buƙata ta yi. Alhamdulillah.
Sunana Masa'udu Lawal, Sarkin Yashin Dan Madami, kuma stakeholder na Kusa Ward. Mai girma gwamna shi ma kan shi ya yi tunani da ya jawo Bishir Dangote ya sa shi a wannan shugaban kwamiti, saboda Bishir Dangote mu zahiriya ma muke ce mai yawa, mu zahiriya muke ce mai, saboda riƙon gaskiya te. Mutum ne in aka ce a yi kaza, to tsakani ga Allah bai canza, haka zai yi, sai dai kuskure na dan adam.
Amma dai tsakani da Allah, duk abin da aka ce ma al'umma, tsakani da Allah shi yake. Saboda haka muna mai fata alkhairi, Ubangiji shi ma Allah ya ƙara mai jagoranci, muna kuma godiya.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan shirin sun yi godiya da fatan wannan shiri zai ɗore don samun sauƙi ga al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Yahaya Ibrahim Sawaba, Hikaya TV.